Lahira ko Allah ya cika alƙawari, ya ba mu aljanna, ya samu a ciki. To ya labarin ku kuma alƙawarin da Allah ya muku zai kai ku jahannama idan kun saba masa? Da kuka saba, Allah ya cika alƙawarin ya kai ku jahannama ko bai cika ba? Qalu na'am, suka ce ƙwarai Allah ya cika alƙawari, ga su can a wutar jahannama. Allah ka tsare mu da shiga wutar jahannama. Yanzu yan wuta ne suke magana da yan aljanna. Sai Qur'ani ya ce wanada ashabul jannati ashaban nar. Wanada ashabun nari ashabal jannati. Na farko wanada ashabul jannati ashaban nar. Nan kuma wanada ashabun nari ashabal jannati. Yanzu ɗan wuta su ne suke kira yan aljanna. Kowa na gidansa amma suna kallon juna kamar suna video call. Ka san kana video call, mutum yana America, kana cikin masallacin nan, amma kana kallon sa kuna magana gaba da gaba ko kamar ga ka gashi. Shi ma yana kallon ka me gaba da gaba kamar gashi ga ka, amma yana wani wuri, kai kuma kana ina? Kana wani wuri. In kana cikin ɗaki mai air condition baya jin sanyi. In a tsakar rana yake, zafi yana samun ka? Bai samun ka. To me yake faruwa? Sai 'yan wuta suka ce wa 'yan aljanna, an afidu alaina min alma. Roƙon da muke yi shine da Allah ku ɗan yan mana ruwa mana. Ku ɗan yan mana ruwa mana, shine an afidu alaina min alma. Ku ɗan tsakuro ruwa, wato ku ɗan yan mana. Domin an gasa su, bala'i yayi yawa. Ga kishin ruwa, ga wuta na gasa su. Ba abin da suke buƙata kamar ruwa. Ga kuma ruwa yana kwarara a cikin aljanna, cikin lambu da fadama. Yan aljanna ana shaƙatawa. Ba cewa muka ku ba mu da yawa ba, domin an afidu alaina wannan min ɗin tabi'idiyya ce. Muna so ne ku ɗan yan mana, ku ɗan tsakuro ruwa kaɗan ku ɗan ba mu. Aw mimma razaqakumullah. Ko kuma ku ɗan yan mana daga abin da Allah ya azurta ku na kayan abinci. Saboda daga wuta, ‘yan wuta suna ganin ga ‘yan aljanna nan a cikin lambuna, ga tufa, ga lemu, ga mangwaro, ga ayaba, ga 'ya'yan itatuwa nau'i daban-daban da Ƙur'ani ya ba da labarin akwai su a cikin aljanna. Kusan aljanna akwai nau'in itatuwa. Ƙur'ani ya ce fi sidirin makhdud.
في سدر مخضود.
Sannan
وطلح منضود.
Sannan.
وظل ممدود.
Sannan.
وماء مسكوب.
Akwai 'ya'yan itatuwa.
وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة.
Akwai 'yan mata.
وفرش مرفوعة.
Full stop, full stop, full stop, full stop. Da Allah ya ɗauki 'ya'yan itatuwan aljanna, wasu an faɗe su ba san sunansu ba. Kada ba ta lokaci kawai Allah ya ce wa fakihatin kasira. Akwai 'ya'yan itatuwa nau'i daban-daban masu yawa da sai dai mun je aljanna za mu ga. Shine wa fakihatin la maqtu'atin, ba irin na duniya ba ne. In kana neman mangoro, in ka tuntuɓa ce maka to ya ce maka shi mangoro yake, ai sai lokaci kaza yake. 'Ya'yan itatuwa da dama, wato they are seasonal. Akwai lokacin da ake samun su, akwai lokacin da ba a samun su. 'Ya'yan itatuwan duniya kenan. Amma 'ya'yan itatuwan aljanna la maqtu'atin, wata 12 na shekara, sati 4 na kowane wata, kwana 7 na kowane sati ana samun su. Sannan wala mamnu'a, ba za a ce a baka ba sai ba za a baka ba sai ka biya. Na duniya sai ka saya ko ba sai ka saya ba? Sai ka ba da kuɗi. Ko kai liman ne. Yanzu liman ya tare wani da wheelbarrow ya ɗauko ayaba da lemo, ya ce cika mun wannan leda ba aka cika ya ɗauka zai tafi. Ya ce ina magana kuɗi, ya ce la maqtu'atin wala mamnu'a. A ya ce wallahi liman ko ga kuɗi kawai kowa. To in liman ma ba za a bashi wannan privilege ba, me kake tsammani ladan? Balle ordinary ma na duniya sai ka saya. Amma na lahira la maqtu'atin wala mamnu'a. Allah ka sa mu dace. Shi yasa 'yan aljanna suna cikin 'ya'yan itatuwa iri daban-daban. Wannan yasa 'yan wuta suka ce aw mimma razaqakumullah. Wace ansa 'yan aljanna suka bayar?
Ba kafiri ba shan ruwan aljanna, ba kafiri ba cin abincin aljanna. Allah ka gafarta mana. Wannan ya nuna ba su da dabara da sauran, sai dai su yi me? Sai dai su yi haƙuri a daidai wannan lokaci. Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون.
Allah ya ce allazina takazu dinahum, su ne waɗanda suka riƙe addinin su lahawan a matsayin wargi, wa la'iban da wasa, wa garratuhumul hayatud dunya, kuma rayuwar duniya ta ruɗe su. Ya ku bayan Allah, ba a wasa da abin da addini ne. Duk abin da addini ne ba a wasa da shi. Ko da wasa kar ka kuskura ka kalli gemun dan uwanka Ahlus sunna ka ce da gemun za ka yi wasa ka yi da shi. Wallahi kai wasa ranar za ka kwana arni. Ba a wasa da abin da ya shafi addini. Duk abin da addini ne to ba kayan wasa ba ne. Duk abin da aka ce maka sunna ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba a wasa da ita. Duk abin da aka ce maka aya ce ta Alkur'ani mai girma, ba a wasa da ita, ba a wargi da ita. Dama da tan Qur'ani ba su gane ba, sai daga baya Allah ya gane da su. Zaunawa za a yi ana wasa. Ƙalubalen ka sura mai kukan kura, ya me yayi shiru. Ƙalubalen ka sura mai kukan zabo, idan sama'un shaqqat. Da ba su gane ba. Ƙalubalen ka sura mai kaza, wai har da sura mai fitar ruwan kuka fada. Wannan wasa ne da jahilci ake. Idan kai da ilimi hatsari ne. Ba ka kallon gemun mutum ka yi wasa da shi. Ko ga mutum ya sa daga gemun wando ka ce ka tsallake ruwan sake wandon, ko ka ce ya sako wandon ƙaninsa. Saboda dagaggen wando addini ne ko ba addini ba ne? Addini ne, ba a wasa da shi. Masallaci ba abun wasa ba ne. Ba za ka ce da Allah kalli wannan masallaci sai ka ce coci. Wai kai wasa da addini. Ba a wasa da addini. In an ce maka abu Qur'ani ne, ba a wasa da shi. Da ka yi wasa da shi ko izgili da shi zai iya fidda kai daga cikin addinin musulunci. Qur'ani mai girma ya ce wala in sa'altahu.
ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب.
Na.
قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون.
Sai Allah ya ce mai da su.
لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. إن نعف عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين.
Allah ya ce wala in sa'altahum, da zaka tambaye su in suna wasa da addini, la yaquluna, sai ka ji suna cewa inna ma kunna nakhudu wa nal'ab. Mu muna kutsawa ne kawai a cikin taɗi, kawai taɗi ne ya jawo haka. Wa nal'ab, muna yin wasa ne, ba da gaske muke yi ba. Allah ya ce kul, ka faɗa musu, abillahi, yanzu da ayoyin Allah, wa abillahi, yanzu da Allah, wa ayatihi, da ayoyinsa, wa rasulihi, da manzansa, kuntum tastahzi'una, kuke izgili. La ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Kar ku ce za ku ba da uzuri ko wani hanzari. Allah ya ce hakika kun kafirce bayan imani. Allah ka gafarta mana. Yasa Allah ya ce allazina takazu dinahum lahawan wa la'iban, sannan wa garratuhumul hayatud dunya. Rayuwar duniya kuma ta ruɗe su. Babu abin da ke ruɗa ɗan adam kamar me? Kamar rayuwar duniya. Roman dimokuraɗiyya. Ba abin da ke sa ka manta da Allah kamar wannan. Allah ka tsare mana imani. Na taɓa gaya muku abin da ya faru. Wani bawan Allah ya mafarki. Eh? Zaki ya bi shi da gudu. Ai ya tafi gudu a cikin mafarkin. Gudu yake, gudu yake. Duk inda ya shiga ya bi shi. Kai da ya ga dai zakin nan zai cin masa, Yanzu gashi a saman bishiya, ga zaki a ina, ga zaki a ƙasa. Ya samu wani reshen bishiya ko ya haye ya riƙe gamgam. Can sai wani tunani ya zo mishi. To yanzu da reshen bishiyar nan zai karya za a yi? Ya ce sai in faɗa ƙasa. Ba abin da ya saura. Wanda ya sa sai ya leƙa ƙasa. Ko zai ga inda zai faɗa in reshen ya karye. Dubawa da zai yi, sai ga wani ƙaton maciji a ƙasa. Saitin inda zai faɗa macijin ya masa saiti. A cikin zuciyarsa ya ce to Allah ya tsare. To amma wannan ya jawo ya wani abu. Shi ne ya kalli reshen har zuwa jikin bishiya. Dubawa da zai sai ga wasu ɓeraye guda biyu, ɗaya fari ɗaya baƙi, suna gurguran reshen za su yanke shi ya faɗa. Suna yi da gaske. A zuciya sai ce dan ba wurin zama ba ne, ƙara ya canza wani bishiya. Sai daga kai domin ya duba ga ina zai koma. Ɗaga kai da zai yi, sai ga ashe samansa zuma ce ta yi, wato ta yi ruwan zuma
Yi wancan magana. Yi wancan mai magana.
a sama da shi, sai ta inda yake zaune. Sai zuma ta fara ɗigowa. Tana ɗigowa sai ya buɗe bakinsa sai ya tare. Ya ɗanɗana sai ji zuma da zaƙi, sai ya ƙara buɗe baki. Yanzu zuma tana ɗigowa a bakinsa, shi kuma yana mai, yana lashewa. Wannan zaƙin zuma sai ya sa sai ya manta da cewa fa zaki ne ya koro shi. Sai ya manta da akwai maciji a ƙasa. Sai ya manta da cewa ga ɓeraye biyu suna gurgura reshen da yake zaune a kai za su karya shi. Zaƙin zuma duk sai ya sa ya manta da wannan. Yanzu sai ya duƙufa ka'in da na'in wajen lashe zuma. Bai gushe ba yana tanɗa har ɓerayen nan sun gutsura reshen. Sai dai ji amo a sharon tsuntsaye da shi amo ƙasa a wannan lokaci. Yana rikitowa kamin ya faɗo, zaki ya taso, maciji ya fasa kai, shi kuma ya taho su, sai ya farka kamin ya iso ƙasa. Yanzu ya farka daga barci. Ya haɗa zuma shi kaɗai na haki. Bai ƙara bacci ba har gari ya waye. Da safe sai ya je samu wani malami ya ce a fassara masa mafarki. Wani zai ce yana yiwa a fassara mafarki, yana yiwa a fassara mafarki. Wata ran za mu yi magana kai. In muka iso suratul Yusuf. Ya ce ana gafarta malam, ka ji mafarkin da na yi. Malam ya ce fassara mafarkin ka ai a fili take. Zaki da ya biyo ni, ya ce mala'ikan mutuwa ke. Duk inda ka bi yana bin ka. In ka hau sama zai jira, tayar sama yake jira. Ana gafarta malam, reshen da nake zaune a kansa. Ya ce kwanakin da suka saura maka a rayuwa ne su ne kake zaune a kansu. Ɓeraye guda biyu da suke gurgurar reshen fa. Ya ce dare da rana kenan, wa shamsu wa duhaha. Su ne suke gurgura kwanakinka. Ko kwana miliyan nawa Allah ya baka a duniya, in dai rana na fitowa tana faɗuwa, wa shamsu wa duhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal layli idza yaghshaha, wata rana sai sun kare gaba. Dare da rana, Imam na Shafi ya ce fa yujriya ni kullu jilin. Duk sabon abu sai sun mai da shi tsoho. Duk yadda ga mutum ya tsufa, akwai lokacin da jariri ne. Amma yau da gobe zai mai da shi haka. Duk abin da suke juyawa a kansa sai sun canja shi. Ya ce ana gafarta malam, zuman nan da ta rinka ɗigowa ina lashewa, wacce ta sa na manta duk da hatsarin da nake ciki, na shantake har reshe ya kare ba. Ya ce rayuwar duniya ke, roman dimokuraɗiyya. In ka tsaya kana shagwaɓar rayuwar duniya, yanzu nan za ta shagaltar da kai, ka manta da kabari, ka manta da mala'ikan mutuwa, ka manta da Allah, ka manta da kowa. Allah ka gafarta mana. Allah kar ka bari rayuwar duniya ta ruɗe mu. Shi ne Allah ya ce wa garrat humul hayatud dunya. Allah ya ce fal yau, a wannan rana ta kiyama inji Allah, Allah ya ce nansahum, za mu manta da su. Kama nasu liqa yawmihim hadha, kamar yadda suka manta da haɗuwa da wannan ranar, mu ma haka za Mu manta da su ayoyin Allah. Allah ya ce wa kanu bi ayatina yajhaduna, kuma suka kasance suna jayayya da ayoyin. To a nan gurin malamai sun yi magana. Allah ya ce fal yawma nansahu, a yau za mu yi me? Za mu manta da su. Eh? Allah yana mantuwa?
لا يضل ربي ولا ينسى.
Ya yi ana rama lokacin da Fir'auna ya tambayi Annabi Musa fa ma balul qurunil ula.
قال فما بال القرون الأولى؟ قال علمها عند ربي في كتاب، لا يضل ربي ولا ينسى.
Ya ce to karnoni na farko su ba mu labarin su, suna wuta ko suna aljanna? In Annabi Musa ya ce suna aljanna, ya ce to mu ma za mu shiga aljanna dan kafirci suka yi ma kafirci muke. In Annabi Musa ya ce suna wuta, sai Fir'auna ya kalli jama'a ya ce to kun ji ya ce muku iyayenku da kakanninku suna wuta, me kuke jira har yanzu ba ku gama da shi ba? Ya ɗana tarko ko bai ɗana tarko ba? Ya ɗana tarko. Amma da yake Annabi Musa annabin Allah ne, ƙwararren kenan. Da ya tashi bashi ansa, sai bashi ansa da bai fada cikin tarko ko guda ɗaya ba. Kala sai ce inna ma ilmu ha inda rabbi. Ilimin su, sanin ina suke yanzu, suna wuta ko suna aljanna, yana wajen Ubangiji na, ba ni ne na sani ba, Allah ne ya sani. Sai dai shi Ubangiji na la yadhillu rabbi, Ubangiji na baya bata a lissafi, wala yansa, kuma baya mantuwa, ya san inda suke. Kenan Annabi Musa nan ya tabbatar mana da Allah baya me? Baya mantuwa. A wani wurin Allah ya ce wa ma kana rabbuka.
وما كان ربك نسيا.
Allah ya ce wa ma kana rabbuka, Ubangijinka bai zama nasiya mai mantuwa ba. Allah bai mantuwa da komai. A can gurin Allah ya ce baya me? Baya mantuwa.
Ko kamar magana yake. Yana yi, sai dai Comment ɗin mutane.
A nan kuma Allah ya ce fal yawma nansahu, yau za mu yi me?
Sai dai wasan bai fita sosai.
Za mu manta da su.
Saboda comment ɗin mutane sun ce Sun ce magana bai fitowa na.
Wanda bai san Qur'ani ba sai ɗauka ayoyin sun ci karo da juna.
Eh, to ai saboda ba
Ba karo da juna ayoyin suke ba. Mantuwa a wajen Larabawa tana ɗaukar ma'ana guda biyu. Abu na farko, tana ɗaukar ka manta, sanin abun ya kubuce daga ƙwaƙwalwarka. Sanin abun ya me? Ya kubuce daga ƙwaƙwalwarka, ya zama ka manta. Da ka sani, amma yanzu sanin ya yi me? Ya kubuce daga ƙwaƙwalwarka, ka manta a daidai wannan lokaci, sai an tunatar da kai. To irin wannan mantuwar Allah baya yin ta. Irin wannan mantuwar Allah baya yin ta. To akwai abin da Laraba suke kira mantuwa, shine ka bar abu ka daɗe. Ka bar abu ka daɗe baka waiwaye shi ba. Kamar ka manta, ba ka manta ba ne, amma ka bar abun tsawon lokaci baka waiwaye shi ba. Wannan ma sai a ce ka manta da shi. Kamar mata ka ce ma laifi, kana faɗa wa abokinka, ya ce da Allah ka manta da ita. Me yake nufi? Ka ƙyale ta, ka rabu da ita. Ka bar ta ba tare da ka kula da ita. Shi ne ka yi me? Ka manta da ita. To irin wannan mantuwar ita ce wacce Allah ya danganta ta zuwa ga kansa, ya danganta ta zuwa ga zatinsa. Duk da kuka ji Allah maɗaukin sarki ya ce mantuwa, to irin wannan mantuwar. Ita mantuwa irin ta farko annabawa ma suna yi. Annabawa suna yi. Qur'ani ya ce wa laqad ahidna ila adama.
ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما.
Allah ya ce wa laqad ahidna ila adama. Hakika mun riƙe alƙawari zuwa ga Annabi Adam, mun umarce shi. To amma me yake faruwa? Allah ya ce fa sai manta. Wasu malamai suka ce wannan mantuwa ce ta kamanta da abu. Wasu suka ce kuma mantuwa ce ta rashin yin aiki da abu, ya zama abun baka yi aiki da shi ba. Allah ya ce walam najid lahu azma, ba mu samu ƙarfin zuciya tare da wa? Tare da Annabi Adam. Kun ga a fasarar farko Annabi Adam a nan yayi me? Yayi mantuwa. Alarama wa iz qala Musa li fatahu la abrahu.
وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. فلما بلغا مجمع بينهما نسيا
Har sai mun je inda kogunan nan guda biyu suka haɗu. In ba haka ba, duk tsawon zamanin da za mu ɗauka ba ja da baya sai mun kai wuri. Allah ya ce falamma balaga majma'a bainihima, yayin da suka isa wannan wuri inda nan ne inda kogunan guda biyu suka haɗu, nasiya huta ma, sai suka manta kifin su a wurin. Yanzu Annabi Musa da yaronsa sun yi mantuwa ko ba su yi mantuwa ba? Sun yi mantuwa. Ya za ka gane mantuwa suka yi irin wannan mantuwar? Qur'ani ya ce falamma jawaza qala li fatahu atina gada'ana. Yayin da suka wuce wurin, sai Annabi Musa ya faɗa wa yaronsa, ya ce kawo mana abincinmu. Rana ta daga, za mu yi lunch, kawo mana atina gada'ana. Laqad laqina min safarina hadha nasaba. Hakika wannan tafiya ta mu mun haɗu da wahalhalu masu yawa a cikin ta. A lokacin yaron sai ya ba da ansa. Kale ya ce a ra'aita idza waina ila sakarati, ka tuna lokacin da muka tattaru muka samu wurin kwana a wajen falalan dutsen nan inda nan muka yada zango? Fa inni nasitu hut, ya ce na manta kifin. Wa ma ansanihu illa shaytanu an azkura. Ba wanda ya mantar da ni sai shi ɗin, shi ya mantar da ni in tuna. Wannan shi ya tabbatar da wancan mantuwa da aka ce nasiya, su biyu sun manta kifin, mantuwa ce irin wannan mantuwa da muke yi kai ma ka manta da abu. Na'am. Khadru qala la tu'akhizni bima nasitu.
قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا.
Khadru, malamai sun yi saɓani akan annabi ne ko ba annabi ba ne. Wasu malamai sun ce ba annabi ba ne. Wannan sufaye sun fi tafiya a wannan fahimtar don su kafa hujja da kissar su ba waliyansu manya-manyan matsayi, su ce lalle waliyi ya fi annabi sani. Ina ba ta gane wannan. Amma Ahlus sunna da dama sun tafi akan annabin Allah ne. Sun tafi akan me? Annabin Allah ne. Amma sufaye sun tafi akan ba annabin Allah ba ne, waliyi ne, amma Allah ya bashi ilimin ladunni. Da ya ce wa allamnahu min ladunni ilma, daga nan suke cewa waliyansu suna da ilimin min ladunni wanda annabawa ba sa da shi. Ilimin min ladunni. To cuwa-cuwa ce. Menene? Cuwa-cuwa ce aka makale da ita. Ba wani ilimin min ladunni da aka makale da shi. To ya ce fa inni nasitul hut. Na manta me? Na manta kifi. Wace irin mantuwa ce wannan? Mantuwa ce irin ta kamanta. To irin wannan mantuwar Allah baya yi, amma ɗan adam yana yi. Hatta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana yin mantuwa. Domin an yi sallah, manzo Allah bai cika raka'a sallolin ba. Idan sallah ce mai raka'a huɗu, manzo Allah ya raka'a uku. An cika raka'a? Ba a cika ba. Bayan gama kowa ya gagara yin magana. Ɗaya daga cikin sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, sallah kan yau an rage mana adadin raka'o'inta ne ko kuma kai ne ka manta baka cika ba? Annabi ya ce ba wanda ya faru a sani. Ragewa dai Jibrilu bai zo ya ce an rage ba. Ban cika ba ko ban san ban cika ba. Ina ganin daidai ne ta. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, ba a cika sallah ba, raka'a kaza aka yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya ciko sallah, daga nan aka yi sujada. Bayan an yi sujada, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli sahabbai ya ce inna ma ana basharun an sa kama tansawna fa idza nasitu fadhakkiru. Ni mutum ne irin ku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innahu law qusiratu salat la anbatukum biha. Da sallah an rage ta daga raka'a huɗu ta koma raka'a uku ko ta koma raka'a biyu, da ba zan zo in kwantsama muku a masallaci ba ne, sai na karantar da ku cewa ga canji da aka samu kafin a kira. Amma ni mutum ne kamar ku, fa idza nasitu fa ina mantuwa kamar yadda kuke mantuwa, to fa idza nasitu fa zakiru. Idan na yi mantuwa to ku tuna mu. Kenan me wanda yake nunawa? Hatta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana yin me? Yana yin mantuwa. Shi yasa wasu malamai suka ce sumiyal insanu insanan li kasrati nisyani. Shi mutum an kira shi da insan saboda yawan mantuwa da yake da shi. Saboda mantuwa da ɗan adam yake da shi, Yasa aka kira shi da me? Insan a harshen Larabci. To irin wannan mantuwar ita ce wacce Allah madaukakin sarki bai yi. Duk inda kaga Allah ya jingina mantuwa zuwa ga kansa, kamar yadda ya jingina a nan, kamar yadda ya ce man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka.
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى.
Wakil al-yawma.
وقيل اليوم ننساكم كما نسيتم لقاء يومكم هذا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين.
Allah ya ce nasullaha.
نسوا الله فنسيهم.
Aha.
إن المنافقين هم الفاسقون.
Duk inda ka samu irin waɗannan ayoyi da Allah ya jingina mantuwa zuwa ga zatinsa, to irin waccan mantuwa ta farko da na ambata ce. Ban sani ba ko an gane wannan karatu. Allah ya ce man a'rada an zikri, duk wanda ya kauda kai daga ambatona inji Allah. Allah ya ce fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Tare da shi akwai rayuwa ta kunci inji Allah madaukakin sarki. Allah ya ce wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Sannan ranar tashin alkiyama za mu tada shi makaho inji Allah. Qala rabbi lima hashartani a'ma, zai ce ya Ubangiji me yasa ka tada ni makaho, wa qad kuntu basira, alhali na kasance a duniya ina gani tangaram, ya Allah ka tada ni makaho a nan duniya. Qala kazalika atatka ayatuna, sai Allah ya ce kamar haka ayoyi na suka zo maka, fa nasitaha, sai ka ba su ka yin aiki da su. Shi ne ma'anar fa nasitaha ai fataraktaha fa arada anha. Allah ya ce wa kazalika, to kamar haka ne al-yau tunsa, za a jefa ka a wutar jahannama kuma a manta da kai. Ma'ana za a jefa ka a wutar jahannama a manta da kai, za a jefa ka a wutar jahannama a barka a ciki kamar an manta da kai. Wace Allah ce wakilal yawma nansakum kama nasitum liqa'a yawmikum hadha. Allah zai faɗa wa ɗan wuta a ranar tashin alƙiyama bayan ya angaza su zuwa wutar jahannama, ya ce musu a yau za mu manta da ku in ji Allah kamar yadda kuka manta da haɗuwa da wannan ranar. Kun ga ayar ta yi kama da ayar da Allah ya karanta mana yanzu a cikin suratul Araf. Wannan ta ce fal yawma nansahu kama nasu liqa'a yawmihim hadha. Wacce kuma ya ce wa qila al yawma nansakum kama nasitum liqa'a yawmikum hadha. Allah yana magana akan munafukai ya ce nasullaha, sun manta da Allah, fanasiyahu, shi ma Allah sai me? Sai manta da su. Sun bar Allah sai Allah ya bar su. An gane karatu? Sun bar Allah sannan sai Allah ya me? Sai Allah madaukakin sarki ya bar su. Allah ka gafarta mana. Malamai suka ce wannan shi ya ba da ka'ida ta Ubangiji wacce muke yawan maimaita ta, shine aljaza'u min jinsil amal. Shi Allah ka'ida sa abin da ka masa shi zai maka. Abin da ka masa shi zai maka. Saboda kar ka zargi Allah in yi maka abu. Duk abin da Allah ya maka kar ka zarge shi. Yana mu'amala da kai ne kamar da kai ne mu'amala da shi. Wani zai ce na yi addu'a, na yi addu'a, na shiga musiba, na shiga bala'i, na roƙi Allah, Allah ya ƙi karɓa. Me yasa Allah bai karɓa ba? To ya riga ya baka ka'ida. Ta'arraf ila Allah fi raqa ya'rifuka fi shidda. Sanda baka da matsala kowace iri, komai na tafiya daidai, lafiyar ka kalau, ka aure amaryar da kake so, ka gina gidan da kake so, ka shiga motar da kake so, kasuwa na tafiya, aikin ka na gwamnati ba matsala, komai na tafiya daidai, ba inda ke maka ciwo a jikinka. Allah ya ce to kai ƙoƙari Allah ya san ka a daidai wannan lokacin. Kai ƙoƙari Allah ya san ka. In ya san ka a wannan lokacin, to ya arifuka fi shidda, sanda zaka shiga bala'i ka shiga musifa, a lokacin ne Allah zai gwada ya san ka sai ya cece ka. Amma sanda baka da matsala ba ruwanka da Allah, sai da ka shiga bala'i ka zaka Allah ya san ka, Allah sai ya rabu da kai a daidai wannan lokaci. Wannan ne dalilin da yasa Annabi Yunus da aka jefa shi a cikin cikin jirgi, wato a cikin cikin kifi, daga jirgin ruwa aka jefa shi a cikin teku, kifi ya haɗe shi, ya yi ƙarƙashin ƙasa da shi, duhu kan duhu, ga duhun dare, ga duhun teku, ga duhun cikin Ga duhun ƙarƙashin teku, bala'i kan bala'i. Sai Allah ya ce falaula annahu kana min al-musabbihin.
فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون.
Lalabisa. Allah ya ce ba domin shi Annabi Yunus sanda bai da matsala kamin a jefa shi cikin cikin kifi ya kasance Allah ya san da zamansa, ya yi introducing din kansa da kansa wajen Allah, Allah ya san da shi, ya zama cikin masu tasbihi. Kullum yana subhanallah, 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 subhanallah. Kana minal musabbihin. Kamin jirgin a jefa shi a cikin teku kifi ya haɗe shi. Allah ya ce ba don wannan ba la labisa fi batnihi, da sai da ya shiga cikin cikin kifin ne tukunne sai bari ya kira Allah, da ya yi ta zama a cikin cikin kifin ila yau ba suna har da za a tada kiyama in ji Allah madaukakin sarki. To amma an yi sa'a kafin kifi ya haɗe shi sanda bai da matsala ya tuna da wa? Allah. Ya ambaci wa? Allah. Ya kira wa? Allah. Lokacin da yana cikin cikin kifi yana kiran Allah, yana la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.
وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Yanzu gashi a cikin cikin kifi yana la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Sai ga mala'iku suna cewa sautun ma'ruf fi makanin garib. Ga wata murya wacce mun saba jinta tana ambaton Allah, amma yanzu ga murya tana fitowa daga wani wuri, baƙon wuri, inda ba daga nan da murya take fitowa ba. An saba ɗaukar tasbihin sa ana kai Ubangiji. Wanda ya sa Allah madaukakin sarki ya tsamo shi. Allah ya turo mala'ika ya tunkuɗo kifin, sai da ta zo bakin gaba ta amayar da shi a wannan. Kenan Ubangiji ƙa'idarsa shine irin mu'amalar da ka masa ita ce mu'amalar da zai maka. Kun gana aka ce fal yawma nansahu kama nasu liqa yawmihim hadha. Da suka manta da haɗuwa da Allah, shi ma Allah a yau sai me? Sai manta da su. Shi yasa in kana son Allah ya taimake ka, ka taimake shi. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu in tansurullaha.
يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم.
In kana so Allah ya tuna da kai ya ambace ka, kai ma tuna da Allah ka ambace shi. Faskuruni.
فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
In kana so Allah ya cika maka alƙawari, kai ma cika masa. Wa aufu bi ahdi.
وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون.
Idan ka masa kaidi ya maida maka, innahum yakiduna kaida.
إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا.
In ka masa yaudara ya maida maka, innal munafiqina yukhadi'una Allah.
إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا.
Ƙa'ida ce ta Allah, duk abin da kake so Allah ya maka to ka masa irin wannan. Allah ka ba mu ikon yi mai kyau. Shine Qur'ani ya ce fal yawma nansahum kama nasu liqa'a yawmihim hadha. Allah ya ce wa kanu bi ayatina yajhadun. Eh? Wa ma kanu bi ayatina yajhadun. Da abin da suka kasance suna yin jayayya da shi na daga ayoyin. Allah ka kiyaye mu jayayya da ayoyin Ubangiji. Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Wato kamar Ubangiji yana mamakin halayyar waɗannan mutane waɗanda suka manta da Allah, suka mai rayuwar duniya ta ɗebe su, suka zo suna jayayya da Allah, suna jayayya da ayoyinsa. Ba fa haka Allah ya ba su, bai ba su wani source na shari'a ba. Allah ya ce wa laqad haqiqa ji'nahum bi kitabin. Wayannan da kaga sun karkace sun bace ɗin nan sun bar Allah, Allah ya ce haƙiƙa fa mun zo musu da littafi, mun saukar wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Alqur'ani mai girma.
Littafin mun yi bayani a cikinsa, mun rarrabe dokoki da shari'a daki daki, in ji Allah maɗaukaki. Ba littafi ne da ya zo a dukunkune ba, a littafi ne da bayanan da aka yi a ciki bayanai ne filla filla, daki daki, duk daki kancin ka dole ka fahimci bayani. Kuma Allah ya ce ala ilmin, bayanin da muka yi masa daki daki kuma bisa ilimi muka yi shi, da Allah maɗaukaki. Da Allah wanda wannan littafi bai shirye da shi, wannan littafi zai shirye da shi. Wa laqad ji'nahum bi kitabin fassalnahu ala ilmin. Allah ya ce hudan, sannan littafin gaba ɗayan sa ɗauke yake da shari'a. Babu wani abu a cikin littafin tun daga bakararsa har nasin sa wanda ba shari'a ba ne. Me yasa muka ba su wannan littafin? Fassalnahu ala ilmin hudan, sai Allah ya ce me? Wa rahmatan, kuma sannan rahama ne littafin daga farkon sa ƙarshen sa. Allah ya ce li qaumi yu'minuna, ga mutane masu imani. Amma duk da haka su ba su imani ba, suka kafirci. Wannan shi yake nuna maka duk wanda Qur'ani bai shirye da shi ba, to sunansa batacce. Allah ka ba mu iko riƙe Alƙur'ani mai. Ba zan manta ba lokacin da muka je muna yin tafsiri a Sokoto. Muka tsokano manya-manyan rigingimu da 'yan bid'a.
Da comment ɗin mutane voice baya yi.
Ko kwanan da na ji wani ɗan bid'a yana mun, har yanzu bai huce ba, yana raddi. Yana rifarin da cewa wani na kawo wannan aƙidar Sokoto.
Za ka iya ɗaga matsalar.
Sai aka samu wasu daga cikin maluma suka dai faɗin mai alfarma sarki musulmi. Suka ce to malamin Gombe nan ya zo zai canza aƙidar Shehu Ɗan Fodiyo da Shehu Abdullahi da Shehu Muhammadu Bello. Aka haɗa gumi. Sai da suka gama duk bayanansu. Sai mai alfarma sarki musulmi ya ce to na ji bayanin ku kuma na gode. Kuma ba za mu bari a lalata addinin musulunci a Sokoto ba. Yanzu shawarar da nake ba ku shine ku je ku ɗebo littattafan ku. Ya ce zan kira Malam Kabiru ya zo. Ku zaɓi ranar da ta muku. Ku zo gabana ku buɗe littattafan ku ku karanta, shi kuma ya faɗi hujjojinsa. Mu kuma muna da hankali da za mu iya gane inda gaskiya take. Allah ka ƙara mai alfarma alfarma. To fa daga nan sai aka fara kallon kallo. Eh, kallo sai ya koma sama. Eh, wai shahu ya ɗora raƙumi. To ba raƙumi ya ɗauka ba, giwa ɗauka. Kallo zai koma sama ko ba zai koma sama ba? Yanzu kallo ya koma sama. To sai wata magana mai tsada. Sai ce ku saurara ku ci. Ni abin da na sani, Shehu Ɗan Fodiyo da Shehu Abdullahi da Muhammadu Bello, Ƙur'ani da sunna suka riƙe shi suka karanta. Ya ce duk abin da ya ci karo da Ƙur'ani mai girma, ya ci karo da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wallahi ko a littattafan Shehu Ɗan Fodiyo da Shehu Abdullahi da Shehu Muhammadu Bello aka ga abin a rubuce, to aƙida ta ƙarya ne, ba su Shehu suka rubuta ba, wani munafiki ne bayan su Shehu sun mutu ya saka wannan abu a ciki. Shehu ba su karanta da abin da ya ci karo da Ƙur'ani da sunna ba. To Ƙur'ani Allah ya ce gaba ɗayansa shari'a ne, hudan, kuma gaba ɗayansa rahama ne, ya ce wa rahama liqaumin yu'minun, amma ga mutane masu imani. To ya za ka zo da abin da ya ci karo da Qur'ani da sunna kuma a ce abin da ka kawo masu imani su karɓa? Allah ka gafarta mana. Wannan aya tana cikin ayoyin da manyan malaman musulunci suke tadabburi da ita domin tana nuna maka hakikanin aqidar musulmi da matsayin Alqur'ani mai girma. Allah ya ce wa laqad ji'nahum bi kitabin fassalnahu ala ilmin hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Allah ka ba mu iko riƙe Alqur'ani mai girma. Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
هل ينظرون إلا تأويله يوم يأتي تأويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسلنا بالحق فهل لنا
Qad ja'at rusulu rabbina.
قد جاءت رسلنا بالحق فهل لنا يوم يأتي تأويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق فهل لنا فهل لنا من
Ya yi kabari, ya yi browsing.
Musu Qur'ani suka kauda kai, suka bijire, suka kafirci. Ba komai suke jira ba illa ta'wila, sai fassarar Qur'ani ta fara zuwa. Me suke jira? Fassarar Qur'ani. Abin da suke jira kai. Abin da Qur'ani yake so ya ga musu, ba komai suke jira ba face kiyama ta tsaya. Amma sai ce ba komai suke jira ba face ne fassarar Qur'ani. Me ake nufi da fassarar Qur'ani? Abubuwan da Qur'ani ya ce za su faru, su fara ganin su da idanunsu. Kamar wasu abubuwa da rama Qur'ani ya ce idan shamsu kuwirat.
إذا الشمس كورت.
Allah ya ce idan shamsu, yayin da rana, wannan rana da muke gani a sama, rana da muke gani ta ina? A sama. Kuwirat ay zahaba dawuha wa raha nuruha, hasken ta ya tafi, ta koma sai ka ce bakin ƙarfi. Duk wannan ƙarfin hasken da take da shi, kamar tocila a kashe tocila, ya fuskar tocila za ta koma baka kirin ko? To yayin da rana ta koma haka, akwai wurin da za mu tashi, ko waɗanda ke raye a wurin a raye a lokacin za su tashi su ga wannan rana hasken ta Allah maɗaukin sarki ya shafe shi. Fassarar Qur'ani ta fara zuwa ko ba ta fara zuwa? Sai Allah ya ce mai a gaba?
وإذا النجوم انكدرت.
Allah ya ce wannan nujumu, yayin da waɗannan taurari da muke ganin su a sararin samaniya, in katarat ay tanatharat wa tasaqatat, zaka ga tauraro yana kwallowa, suna tartsatsi, suna fadowa ƙasa. Malamai suka ce za su rinka ɓallewa suna fadawa cikin teku. In sun fada cikin teku, sai ya zama kamar bom aka jefa a cikin teku. Teku ta rinka ƙara, ƙarshe tekun ta zama an kunna mata wuta gaba ɗaya a wannan lokaci. Kai ba sai an faɗa maka cewa duniya ta zo ƙarshe. Allah ya ce abin da suke jira su gani kenan kafin su imani, sai fassarar Qur'ani ta fara zuwa. Hal yanzuruna illa ta'wila. Allah ya ce mai a gaba da rama?
وإذا الجبال سيرت.
Allah ya ce yayin da waɗannan manyan-manyan duwatsu da muke gani suyirat, aka rugurguza su, aka nike su, aka sa iska tana ɗiba su kamar da kan auduga tana tafiya da su a sararin samaniya. Wallahi akwai lokacin da ɗan adam zai ga dutse yana nikewa, dutse saboda bala'i yana nikewa. Sai Allah ya ce me?
وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب.
Allah ya ce ga duwatsu nan kuna ganin su, wato kamar sandararru masu tauri. Akwai sanda za ku ga iska na ɗiba su, tana sheƙe su, suna tafiya a sararin samaniya, kamar yadda muke ganin gajimare na tafiya a sararin samaniya. Allah ka gafarta mana. Idan muka koma kuwirar, sai Allah ya ce me?
وإذا العشار عطلت.
Allah ya ce wajen isharu, yayin da raƙuma, raƙuman ma masu ciki, babban dukiyar da balarabe fi alfahari da ita a duniya, kamar yanzu ka ce irin manyan-manyan motocin jifa-jifai ɗin nan. Ko da na ga wata mota nake tambaya wannan ba wa ka ce wai miliyan 90 da miliyan 94. Na ce miliyan 90 aka ce ya karama ce wannan. Akwai ta miliyan 150, 200, 140 mota shi. To shi balarabe dukiyar da fi kowace tsada a wajensa su ne raƙuma, balle a ce raƙuma mai ciki ta fi komai daraja. A wannan rana za ka ga irin wayannan raƙuman ga sunan suna yawo ba ruwan kowa da su, mai ita ba ta ita yake yi ba, ba a ma san mai ita ba, kowa ta kan shi yake yi. Shago cike da kaya, ba mai kayan, ba mai sayarwa, ba mai saye, kowa ta kansa yake yi. Motoci an zuzubar da su bakin hanya, shagunan atamfa an tsallaka an bari, shagunan kayayyaki da gwalagwalai an tsallaka an bari. Kaga shagon gwal ba mai shagon, kowa ya gudu. In ka diba kama mutum ma bai buƙata, ba ta wannan yake ba. Bala'i yayi bala'i, kowa ta kansa yake a daidai wannan lokaci. Wa idan isharu wa idan isharu wa idan kaga manyan manyan gidaje ba mai gida, kan ta ba kan ta gidajen da muke gani, ka leƙa ba kowa a ciki. Ina mai gidan yayi gaba, ina uwar gida ta ƙara gaba, ina tsakar gida ta cika wa zuciya, ina kuryar gida ta yi gaba, an watse, ba mai gida, ba mata, ba yara.
Teku tana ci da wuta. Ruwa ya fito, gobara ta fito daga rafi, maganin ta saiwa. Kuma da Allah ya dama gobara ta kama ba a samu ruwa ba, to yanzu daga teku gobara ta taso. Ka faɗa mun me ke tare. Sai Allah ya ce mai
وإذا النفوس زوجت.
yanzu da an raba jiki da rai, wannan ya zama gawa, ran na wajen Allah. Allah ce a kawo ran a sake ɗaura masa aure da gangan jikin ka, sake tashi ka tafi gaban Allah maka hisabi. Annufusu zuwijat. Sai ya ce mai
وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت.
Allah rahma. Waɗannan ayoyi su ne ake cewa yayin da wannan abu za su faru, to fassarar Qur'ani ya zo. Hal yanzuruna illa ta'wil, ba komai suke jira ba sai yayin da gashi yanzu an ja musu wayannan ayoyin sun kafirce, abin da suke jira shine fassarar ayoyi nan da kiyama za ta tsaya su ga wayannan abubuwa kuru-kuru da idanunsu. Allah ma ana nuna mana lokaci ya daidai ne ya kamata mu dakata. Ga ɗaya daga cikin manya-manyan dakarun suna na wannan ƙasa waɗanda ke ba sunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kariya da kuma kira zuwa ga Allah da
Igiyan nan kan.